Wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu ci gaba da karantawa. Allah bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
بعد بسم الله الرحمن الرحيم. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Idan sama'un shaqqat, kuma idan sama in shaqqat, wato ta tsage, in shiqaquha min alamati alqiyama. Idan sama ta tsage, linuzulil mala'ika, saboda mala'ikun da suke a cikin sama su sauko. Wannan alamar tsayuwa ta kiyama ce. Wa adnat li rabbiha, ta saurari ubangijinta, ta yi da'a ga umarnin da zai bata, kuma ya bata ta tsage waɗanda suke ciki su fito. Wa hukkat, kuma haƙƙi ne da Allah ya aza mata ta saurara ta bi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mata. Sai ta tsage, sai ta tsage, ba ta saba wa Allah. A ran nan akwai tashin hankali, a ran nan ido zai daina fata, a ran nan hankali zai tashi tashi. Bayan ga haka nan, wa idal ardu muddat, kuma idan ƙasa aka miƙe ta, ay busitat, aka shimfiɗa ta, wa dukkat jibaluha, duwatsun da suka rugurguje, hatta sarat qa'an safsafa, ta koma wato lebur, babu komai. Za a ja ta, a ja ta, babu wani tudu da zai koma bayyana a kanta. An ja ta, an miƙe ta, sai babu wani tudu, ba gangara a cikinta. Ga tana shimfiɗe, saboda waɗannan duwatsun an cire su, an niƙa su, an fere su, sun koma ƙura abin sheƙewa. Wa alqat ma fiha wa takhallat, ta fitar da dukkan abin da yake a cikin ta, ta jefo shi. Ai akhrajat ma fiha min al-amwat wal qunus, ta fitar da dukkan abin da ke cikin ta na matattu, dukkan dangin abin da ya mutu ya zama ita ya turbuɗe a cikinta, za ta amanyo shi a ranar. Wata khallat, sai ta yohinta daga dukkan abin da yake a cikinta. Tabarra'at minhum wa min a'malihim, za ta yohinta daga dukkan abin da yake a na aikinsu, na ayyukansu, duk abin da sun kai za ta fitar da su a waje a kanta. Wata kallat anhum ila Allah liyunfiza fihim amru, duk ta fito da su a ga sunan saboda Allah ya zartar da abin da ya tsara game da su.
Za su taso su tsaya a gaban Allah. A yi ma kowa hisabin aikin da ya yi. Wanda ya aiki na alkhairi a bashi sakamakon aikinsa na alkhairi. Wanda ya yi mugun aiki a bashi sakamakon mugun aikinsa. Dama gidan guda biyu ne, daga gidan aljanna sai na wuta. Wanda duk bai samu gidan aljanna ba, to wuta ke. Wannan ɗaya in ya shiga ya shiga. Wannan gidan na biyu akwai waɗanda za su shiga kuma zuwa wani lokaci Allah ya fitar da su. Amma dai ko za a fita, kamata ya yi tun farko ba a yi ba a shiga ba, shi ne mai kyau. Da sai an shiga, an sha wuya, an gogu, an koɗu, a sannan a fito. Tun farko kada a shiga. Ya Allah ya kare mu daga azabar wuta. Kuma ai a suratul Zilzala Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana abin da ƙasa za ta yi. Ko alarma za zulzilatil ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Sai
وأخرجت الأرض أثقالها.
Na'am.
وقال الإنسان ما لها.
Na'am.
يومئذ تحدث أخبارها.
Saboda
بأن ربك أوحى لها.
Na'am.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Na'am.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan gajeruwar sura yake cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiji ƙasa, aka jijjige ta jijjigawa da ta dace da ita, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasar ta fitar da dukkan nauyayen da ke cikinta na bani Adam da a cikinta tun wanda ya fara mutuwa na farko har wanda ya mutu na ƙarshe. Idan aka girgije ta girgiza za ta fitar da komai. Wa akhrajatil ardu athqalaha. A daidai wannan lokaci da ɗan adam ya hito yana ganin yadda abubuwa suke ta bajewa a kan ƙasa, sai ya ce ma laha, to ita ko ƙasar nan me ya same ta tana ta wannan aiki? Tana wannan aiki ne bi anna rabbaka awha laha, saboda Ubangijinka shi ya yi mata wahayi ta yi wannan aiki. Shi ya mata wahayi cewa ta fito da dukkan abin da yake a cikinta. Saboda haka shi yasa take fitarwa. Sai ya ce min a gaba,
يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا.
Yawma idin. To kaga a wannan rana, a wannan rana wato mutane za su tuzgo a ko'ina, duk inda suke, duk sashen da suke a cikinta za su fito, za su yi ta ɓullo a ko ta ina, ko ta ina. Kamar ka ce saboda liyuraw a'malahum, saboda su ga dangin ayyukan da sun kai lokacin da suna rayuwa a ƙasa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. A ran nan duk wanda ya aikata ko misalin jan kiyashi ko ƙwarar budurwa na alheri, za a fito masa da shi a gwada a yi. In bai yi komai ba a rayuwarsa sai shi, shi kenan ya tsira.
Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya kuma aikata ko da misalin azzarra ko misalin ƙwayar buburwa ko misalin wato jan kiyashi wanda muka ce mamazijiya, wannan jan ɗan ƙarama, to za a hito mai da mugun aiki ne wannan ɗan ƙaramin a nuna mashi. In bai yi komai ba a ban ƙasa sai shi, to za a dai gwada mai shi. Allah ya ga dama sai ya yi ma bawansa wannan, kuma ya ga dama ya azabtar da shi gwargwadon abin da ya so kan wannan aiki. To abin da ƙasa za ta yi kenan, ba wani abin da zai saura a cikin da duk mutanen da a ciki da waɗansu ma'adanai da a ciki duk za ta yi waje da su. Ranar ga mutum yana ga zinari ga tana ta ƙyanƙyaniya ga banza, babu damar ɗauka. An gama wannan, an wuce wannan yayi, an yayi wannan yayi, ba shi ake ciki ba yanzu. Babu mai ba wani abin da ɗan adam ke fata ina ne za a bi ya tsira, kaɗai shi a gaba ne. Don haka nan babu ruwa ne da komai da kowa, ina dai ya za a yi shi tsira. A wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin abin da yake faruwa. A wa azinat li rabbiha, kuma ƙasa za ta saurari umarnin da ubangijinta zai bata don ta bi shi, ta yi aiki da shi. Wa ata'at, ta yi ɗa'a, ta yi biyayya. Wa huqqat, kuma wannan yana a kanta ta saurara kuma ta yi ɗa'a ga umarnin da ubangijinta ya bata. Wa tasma'u lima yuridu, a kaji me Allah yake nufi a ubangijinta an ya amura bihi, ya ba ta umarnin sai ta. Wannan ana ta akidin magana farko kenan. A dukkan bawa na Allah kowane, in banda ɗan adam da aljan, kowa Allah ya ce ya kaza bai ja, amma ɗan adam shi ake samun tuba-tubai a wuri ne, a samu kangara a wurinsa. Amma duk wanda ya sauran halittu ba su saba ma Allah, komai ya ce su yi za su. Wanda ke mu ma haka ya cancanta da mu. To Allah ya sa mu zama masu da'a da biyayya ga umarnin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, ko muna jin daɗi ko ba mu jin daɗi. Allah ya sa mu daure mu yi. A shine sai ci gaba da cewa Ya ayyuhal insan, ko ya kai mutum, wato almurad jinsil insan, wato jinsi na mutum.
يا أيها الناس.
Ya an ce jinsi, wato tashi haikuwa ke da mutumin ƙwarai da kuma wanda ba na ƙwarai ba, da mumuni da kafiri. Allah ne ya ce ya ayyuhal insan, ya kai wannan mutum, a innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqi, lalle kai mai aiki ne tukuru, bai da dare bai da rana, ko yaushe cikin aiki yake, haka rayuwar take tafiya har lokacin da ya koma zuwa ga Ubangijinsa. Famulaqihi, har ya je sadu da Ubangijinsa. Alma'ana innaka sa'in ila rabbika fi amalik, kai mai tafiya ne tare da aikin da kake yi, aw ila liqa'i rabbika, ko kuma kana nan kana tsaya kullum cikin aiki yake, ba za ka bar shi ba har sai nan da ka koma ga Ubangijinka. Fa mulaqihi, sai ka haɗu da shi. Fala budda annaka sawfa tulaqi rabbaka bi amalik, kuma kai za ka haɗu da Ubangijinka tare da ayyukanka, ga ka ga aikinka.
Ranar da mala'ika zai sa ka gaba tare da littafin ka na ayyuka, sai ya zo ya kai ka ga inda an ka jingina mai kai ya kiyaye da kai da ayyukanka. Sai zo sai miƙa ka, ga ka ga littafin aiki. Shi ya gama nashi aiki, abinda aka sa shi ya yi ya cika. Saboda haka wanda ya yi aiki na ƙwarai, to za a riƙe shi tare da aikinsa har gaban Allah. Wanda ya yi aikin da kuma ba na ƙwarai ba, shi ma kazalika za a tafi da shi a sa shi gaba, ana tusa ƙeya ta gaba. Da gaugawa sai an kai shi wurin Ubangijinsa tare da littafin aikinsa. Fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. وينقلب إلى أهله مسرورا.
Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma shi wanda ya samu littafin ayyukansa bi yaminihi, ga hannunsa da dama, wa humul mu'minun, su ne mummunai masu imani. Yu'tawna suhufa allati fiha bayan ma lahum min alhasanati bi imani, waɗanda za a ba su littafin da ke ɗauke da bayanin kyawawan ayyukansu tare da imanin da sun kai, za a ba su littafansu a hannun dama. Allah ya samu zama daga cikin su. Allah ya samu mu samu littafin aikin mu da hannun dama. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Shi duk wanda ya samu littafinsa a dama, a hannun dama, to zai samu hisabinsa mai sauƙi. Huwa an tu'rida alaihi sayyi'atu. Hisabin mai sauƙi shine za a zo mutum da ayyukansa da waɗanda ba su da kyau. Summa yaghfiru Allah min ghairi an yunaqishahu al-hisab. Sai an gwada da kai kai kaza a lokaci kaza, eh, kai kai kaza, duk ga su suna gani dalla dalla. Sai a ƙarshe sai Allah ya ce to an yahe ba. Fadhalika huwa al-hisab al-yasir, wannan shine hisabi mai sauƙi. Allahumma hasibna hisaban yasira. A fi sahihaini an Aisha, hadisi a cikin ingantattu guda biyu, wato Bukhari da Muslim kenan, daga Aisha qalat, take cewa qala Nabi sallallahu alaihi wa sallam: man nuqisha al-hisab udhiba. Duk wanda aka yi interrogating ɗinai, aka tattauna da shi, a yi kaza, a ce don mai kai kaza, don mai kaza, to bai fita sai an yi mai azaba. Duk wanda aka bibiye shi don me kai kaza, ni an dalilin da kai kaza, to sai an kai ya faɗi dalilin aikin da ya bai da dalilin da ya yi shi. To amma tun yin asiri gwada mai dai aka yi galibin hankali galibin hankali ya tabbatar da suna, sai kawai Allah ya ce to an yaye ba. A kaga sai take cewa fa qultu alaysa Allah yaqul fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Ashe Allah bai san yana cewa da sannu za a yi maka hisabi, hisabi mai sauƙi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ay laysa dhalika bil hisab, walakin dhalika al-ard. Wato ai ba wai a zo a bi ka kwata hilla ba, Ba shi ne aka nuni da hisabi ba, hisabi ne na a gwada maka abin da kai, a gitta ma abin da kai. Man nuqisa al-hisab yawm al-qiyamati udhiba, saboda duk wanda aka bibiye shi ga ayyukan da ya yi, to zai sha azaba. Amma wanda ba a bibiye shi ba, gwada mai ɗaya an kai, ya kuma tabbatar da shi ya yi abin da sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to an yafe ba. Wannan hisabin mai sauƙi kenan, shine hisabin mai sauƙi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, kai mu hisabi, hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Daga nan kuma sai ya juya bayan wannan hisabin mai sauƙi ila ahlihi alladhina hum fil janna min az-zawjati wal awlad, sai ya juya ya tafi a zuwa aljanna da tattalin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mai a cikin aljanna na matayensa da kuma ‘ya'ya. Aw ila man a'addahu Allah lahu fil janna min al-hur al-'ain, ko kuma wato a kaba akalarsa zuwa ga abin da Allah ya mai tanadi ya bashi aka aje mai na ‘yan matan hurul ain, ‘yan mata na aljanna waɗanda yake an ba mu labarin su, su shekarun su guda, ba wanda ta tsere wata da shekara ko kwana. Sannan ‘yan mata ne suna kan hayyacinsu, ba su tsufa, yadda an ka yi ta haka take, ga kyawu, ga kyawu, kyawun da bai kiyastuwa. Sai a kaɓa shi zuwa inda su masrura, halin da yake mai farin ciki da murna, mubtahijan bima utiya min khairin wa karama, yana cikin jin daɗi da nishaɗi saboda abin da an ka bashi na alkhairi da kuma karramawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Allah ya sanya mu a cikin su. Sai
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kuma ba mu bayanin ɓangare ɗaya. Cewa wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u thubura. Kuma wanda aka bashi littafinsa wara'a zahrihi, ta bayansa, li'anna yaminahu maghlulatan ila unqi, saboda damarsa an sa ta a ƙarƙashin wuyansa, an ɗaga haɓarsa, an ɗaure, har da na daman duk an ɗaure su ga wuya ne, wato haɓa ta yana sama. To shina cikin wannan hali za a ba shi littafin, hannunsa na hagu da zai samu littafin yana baya. To can za a ba shi littafin, ta baya za a ba shi shi. To wanda ya samu littafi ne a irin wannan hali shine wata kuna yadda hul yusra khalfahu, sai hannunsa ta hagu ta zama tana baya. Wanda ya samu littafi ne a cikin irin wannan hali, fa sawfa yad'u thubura, ai idza qara'a kitabahu, in ya karanta wannan littafi, fuskar za ta koma can baya don karatun littafin.
Yana cikin karatu sai ya ce ya waila ya tabura, abin da zai ƙara ke ne ya ce wasu bur alhalak. Wannan suburan da zai kira ita ce halaka. Kamar nan duniya, idan mutum ya kai gaya da shiga damuwa da ɓacin rai, ran ya ƙonu ya tafasa, kukan zai ce wayoyo ni Allah na halaka, na mutu, na lalace. Misali ne masu kukan mutuwan nan da ba su jama'a. A in namiji ne in ku sai ya faɗi yana birkiɗa, wayo shi, wayo shi, wayo shi, babu kuma ba full stop, shina ta ziza, shina buɗa, shina halbe kasa, ya mutu, ya lalace, ya ga arkana, ya yi kaza. To ba irin wannan na duniya ba ne, don ya yi ƙyale shi tashi sai kuma shi bari. To wancan in ya kira halaka, a wani dai Allah ya ce ba wai suburan kake kira ba ya guda ba, wani wani suburan kasira.
لا تدعوا ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Kada ku kira halaka ƙwara guda, ku yi ta kiran halakoki halakoki, ka yi ta kiran halaka bisa halaka, lalle kana nan a cikin wannan halaka. Ba ƙwara guda da yi ta kiran su sai ka gaji, sai ka gaji in kana gajiya. Ka gani akwai canji da za ka samu? Saboda haka zai kira halaka, kuma ita dama ya aikata a ita shi ya yi abin da ya yi. Wa yasla sa'ira, yana nan yana kira nan kuma sai a shigar da shi a cikin sa'ira. Yadkhulaha wa yuqasi harraha wa yuqasi harra naraha wa shiddata, zai ɗanɗani zafin wannan wutar, zafin wutar da yake a cikin zai ɗanɗane shi, zai zoji da shi, da kuma tsanance-tsanancen da suke a cikin wannan wuta. Amma duk da haka ba a yin sai yana nan, la ya mutu fiha wa la Yahya, bai mutuwa a cikin ta balle ya huta, kuma ba zai rayu rayuwa mai amfani ba, yana nan dai illa ma sha Allah. A innahu kana fi ahlihi masrura, ai shi ya kasance can duniya duk abin da yake yi ya kasance a cikin iyalansa masrura, yana cikin farin ciki, yana murna. Bittiba'i hawa wa rukub shahawata baqaran wa ashiran li adam khutur al-akhirati bi bali, saboda ba maganar lahira ko ɗarsa ba ta yi a zuciya ta. Haka kawai duk abin da ake yawa ne shi yake, yana dariya a cikin iyalansa, yana dariya a cikin abokanansa, wai shi gashi nan Allah ya taɓa maganin sa nono, kuma ya rasa abin da zai wa Allah, wato sai ta asa. To yanzu kuma wannan ai kaga ana masa at-tahakkum, ana gaggata masa. Innahu zanna an lan yahur, ai a can duniya yana tsammanin in an mutu ba a dawo, in an mutu shi ke anna sababa zalikal surur a zannuhu bi annahu la yarji'a ila Allah. Abin da ya kai shi ga yin wannan farin ciki a nan duniya da irin ta'asar da shi yi da bin son rai ne da ya kai da sha'awoyin rayuwarsa da yake biye da su, saboda shi yana tsammanin cewa lalle daga duniya sai ka in an mutu shi ke babu magana wai a tayar da mutum a mai hisabi. To shi ya kai shi wannan. Wala ba'da lil hisabi wala al iqab, ba a tayar da mutum balle a mai hisabi a mai azaba ga abin da yi. Shi abin da ɗauka kenan. Shi yasa galibin in ka kalli mutanen da sun kan mutu a gulbin ta'asa, ba su ji ba su gani, In ka bibiye su, ba su ɗauka ana mutuwa ba. In su.